To alhamdulillah, bayan dan hutu rabin lokaci mun dawo, barin dora kai tsaye daga tambayar Rukayya daga Zaria, Nigeria. Mai kawa a makaranta, matar aure, ta ce na mata nasiha, ta ce ko mijinta ma bai isa ya hana ta ba. Babu shakka Rukayya, idan har idan kin yanke da ita ba za ki ƙara mata nasiha ba, idan fushinki da ita zai iya sanya wata gyaru, babu shakka sai a fushi da ita, kara ƙara kallanta ko magana a daina mata har ta gyaru da sakamakon fushinki. Wannan ya inganta, manzo sallama ya yi wa mutane uku fushi, fushin kuma ya tasiri, ɗaya daga cikin su Ka'ab bin Malik, kuma sun gatu sun dawo sun bi Allah har Alqur'ani ya sauka a kansu ana karantawa ila yawmil qiyamati. Amma idan fushinki ba zai amfane ta ba, bal zai ƙara mata nisa da addinin ma, to bai dace ba, sai a bi ta ana ragewa a hankali a hankali, domin baya halatta kuma a ƙaurace musulmi har tsawon kwana 3. Wannan shine tambaya, amsa tambaya ki malama Ruqayya daga Zaria. Allah ta'ala ya baki ikon cin nasara kuma akan ta. Ga tambaya ta biyu, malam menene hukuncin yar da ta yi wa iyayenta ƙarya? Ta ce za mu je excursion kamar ziyara wani wuri, alhali ƙarya take musu za ta je taron maulidi ne. Malam ya haka? Babu shakka ya haramun ne a yi ƙarya ko ga wasu ma ba iyaye ba, balantana kuma ga iyaye. Baya halatta ɗiya tema iyayenta ƙarya. Babu shakka Allah ba zai barta ba, domin ƙarya manyan zunubai ne, sai dai a tuba a koma zuwa ga Allah, kuma a gaya ma iyayen nan na yi muku laifi, ina fatan ku yafe mini. A ta ce assalamu alaikum, tambaya ta gaba, malam mutum ne yana sallah sai ya faɗi abin da ake faɗa a cikin ruku'i ya faɗe shi a sujada, to malam yaya za a yi? Mun gode sosai da wani tasha taku ta TV African 3. Baiwa Allah, idan mutum yana sallah sai ya manta ya ambaci abin da ake ambata a ruku'i alhali yana sujada, babu komai. Duk lokacin dan adam ya manta yayi wani abu babu laifi. Malamai suna cewa da mutum zai niyyar umra alhali aikin haji ake, ya ce labbaik Allahumma umra alhali kuma haji yake yi, babu laifi. Allah ya kalli aikin zuciyarsa, hajjin za a yi da ita. Saboda haka in mutum ya yi niyya ga abin da yake so ya sai ya furuci da wani abin daban, babu laifi, aikinsa ya karbu da izinin Allah, babu laifi. Tambaya ta gaba ce assalamu alaikum malam, a mata ce mijinta ya rasu bayan ta yi takaba, to idda fa jini uku ne ko kuwa? Abin da nake so ya kamata mu gane yan uwa, a zan dawo kan tambayar nan in Allah ta'ala ya so. Waye ke tambaya? Wa ke tambaya? Saboda haka
Yunus Salisu ne daga nan Saudiya.
Wane ne?
Yunus Salisu daga nan Saudiya. Ni ne na dawo, tambayar ta ce ban ji ta ba, ta cewa kamar bako wanda ya zo neman kuɗi haka in ya gama aikinsa na ibada haka shine ai nake bayani.
Eh, ai tambaye ka na ɗauka ce mun ne duk wanda ya zauna bai da iƙama ko?
A'a, ba kowanne bai, kamar bako haka wanda ya zo ya gama aikin ibada sai dan tsaya yana neman halakinsa, kamar ni ina riyad ina wankin mota ne, to ya aka ce duk wanda kamar bako haka bai da iƙama.
Bako idan ya zo gari ya ibada to gida ke komawa. Amma idan ya zauna yanzu a dokokin ƙasar su Malam Yunusa ya saba ma dokar ƙasa.
Eh, to kuma wanda ya tsaya neman halaka
Idan ina so in zauna sai in bi dokar da ta tsara zaman, kar in zauna ban da ya kama.
aiwa.
Idan har ina so in zauna in yi wankin mota ko in yi sana'a da nake iyawa, sai in nemi iƙama ta don in zauna cikin mutunci, don kariya ga mutunci wajibi ne, farilla ne.
To yawwa, wai kafin ka nema din abin da ka ci fa, kafin ka nema abin da ka cin da yake magana.
Yawa, to idan kana kan nema ne, kana nema ka haɗa kuɗin ka yi kama, to ba a cewa ka ci haramun.
Ewa.
Don ni kam dai ba zan iya cewa haka ba, wallahu ta'ala alam.
Yawwa, yawwa, to malam. To yawwa, Allah ya saka alkhairi.
Amin amin. Wake kuma tambaya ta gaba?
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam malama, suna daga ina?
Maman Hafsa daga Saudiya.
Maman Hafsa daga Saudiya, Allah ya miki albarka maman Hafsa.
Amin malam, mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan fatawa da kuke mana.
Amin amin. Me tambaya ki?
Tambaya ta ta farko shine akwai irin abin da ake sawa a jagirar mutum ya gyara jagirar shi ba ya yanke ta ba, amma dai ya gyara ta isa mata yis irin na Najeriya yis a jagirar.
To. To.
Tambaya ta ta biyu kuma malam tana da ɗan nauyi.
To ba ta faɗi ba kenan ko?
To malam, kamar idan mijinka ya zo zai sadu da kai, irin ya ce sai ya kamar ya ce zai yi wannan ɗin kai anita.
To. To.
Maman Hausa, ban ji ba. In ba ta yi ba ki rubuto Maman Hausa.
Malam,
Rubuto ki turo.
malam, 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 wai kamar mijin da zai ce in zai sadu da mace ko macen da suke dai wannan mala a yi haƙuri suke ɗan tsotsar gabansu, an ce ba kyau, to don Allah malam muna son a warware mana wannan.
Rubuto ki turo. Na'am. Na'am. To zan yi insha Allah, zan yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin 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 amin. Eh, wa kuma ke tambaya? Wane ne? Eh?
Suwaila daga Saudiya.
Ban ji ba.
Suwaila daga Saudiya.
Huwaila daga Saudiya, Allah ya miki albarka.
Amin malam, Allah muku albarka.
Me tambaye ki malaman Huwaila?
Na yi tambaya satin da ya fice a game da sallah, ya halatta ko masallaci sallah ga ni ga shi a ƙofar gidana ga ɗaki, ya halatta na sallah?
Yin sallah a cikin gida da ke da alaka da masallaci ko?
Iya, ya ga masallacin ga ƙofar gida.
To insha Allah zan amsa. Zan amsa.
Na gode.
Na'am.
Ta saka da alkhairi.
Amin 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 amin. Yan uwa, a yawa kafin amsa tambayar na ce watan a yin ƙarya dai haramun ne, bai halatta ba ga kowa, ba wai sai ga iyaye ba. Tambaya kuma ta abin nan a wanda yake na ambata, sai ta gaba ta ce watan abin nufi a nan shine ta kaba yan uwa. Abin da ya kamata mu gane, idan mutum mace mijinta ya mutu, Ƙur'ani ya ce za ta yi kwana ɗai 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 wata 4 da kwana 10. Ƙur'ani bai ware kwana 40 ba na farko a tsaya a yi sadaka ya komo kuma a yi tsarki uku. A'a, ba haka ya ce ba. Ciyaye waɗanda mazin su ke mutuwa suna zama ne a ɗakin su wata 4 da kwana 10. Abinda Ƙur'ani ya tabbata kenan. Ba wai in yi kwana 40 ba kuma mutum tafi yawo, wannan ban san daga inda ka samu shi ba. Saboda haka yan uwa ya kamata mu bi shari'a, mu kama Ƙur'ani, shi fi dacewa. Malam Abdullahi daga Saudiya ya ce mutum ne a bashi lafiya, na amsa wannan. Sai Asma'u daga Makka, ita ma na amsa mata wannan. Sai wannan a Yunus Salis, shi ma na amsa mishi. Maman Hamsa daga Saudiya ta ce malam, bisa abin da ke jawo wa ma'aurata sha'awar juna yakan sa har namiji ya sha'awar sai an tsotsi gabansa, to koya da kyau, babu shakka babu laifi. Malamai na yi wannan maganin ba su ɗaya ba su biyu ba cewa al'amarin ma'aurata wani abu ne da Allah ya bar shi a kunshe. Akwai abubuwa da yawa da malamai suka rubuta. Yanzu akwai littafin da aka rubuta Bila Khajal fi Gurfatin Naumi, a neme shi a karanta, zai miki dogon bayani akan irin wannan abubuwan. Saboda haka har idan ɗa namiji na son a tsotsi gaban shi, babu laifi a tsotsa, ya halatta, babu wani kuskure a wajen Ubangiji. Huwaila take cewa a gidana yana da alaka da masallaci, duk abin da ake ina ji, ko na iya bin sallah daga nan? Wasu malamai suna ganin babu shakka ana iya bin sallah, matuƙar dai ko da an ɗauke wuta ba za ki kasa gane ina ake ba. Amma har idan an ɗauke wuta za ki daburce a sake ki kasa gane inda kake, to an fi so ki zo dab da masallacin, ko ki fito waje ki shiga inda ake sallah wajen mata, ko kuma ki tsaya inda ko da babu sifika za ki ji abin da ake yi, daga nan sai a ɗora. Wallahu ta'ala alam. A tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum, tambaya ta ita ce mijina ya mutu, wai wace irin addu'a zan iya mishi Ubangiji ta'ala ya yi mishi sakayya kyakkyawa, kuma bayan kwana 40 ko na iya ci gaba da ayyuka na sauransu? A baiwa Allah, na ƙara amsawa yanzu nan. Wata 3 wata 4 ake da kwana 10 a killace a wuri guda, amma ana iya zuwa kasuwa idan ba mai iya zuwa miki cefane, har ma ana iya zuwa neman abinci idan ba za a iya samun wanda zai nemi miki abinci ba. Tambaya ta gaba daga Amina Jidda ta ce ko mutum na iya ɗaukar hirami ya niyya zai je umra amma ya shiga cikin kasuwa kuma ya yawo? A'a, wanda ya niyyar umra to fita yake da ihramin can miƙati, ya je daga can sai ya wuce kawai sai aikin umran nan. Amma ba za a yi niyyar umra ba sannan mutum ya koma cikin garin Madina ya yawansa, ko ya koma cikin garin ya zo masallacin Aisha ya niyya Sannan kuma ya tafi kasuwanci, daga baya kuma ya zo ya aikin umra. Ba haka ake ba. Idan mutum zai je umra sai ya gama sayan komai, sannan sai ya niyyarsa, sai ya kama hanya, ba za a tsaya ba, domin shiga kasuwa zai iya jawo wani abin da ba shi kenan ba. Wallahu ta'ala alam. Da ce malam, assalamu alaikum African TV 3, ina tambaya ne ina tare da mijina, sai ya ce in koma Najeriya da in kai yara, ma'ana yarinya, makaranta, shi kuma yana Saudiya kuma tare da wata matar. Shi ne nake so amsa akan wannan. Babu shakka idan koma ki Najeriya ki zauna a can, mijin zai rinka zuwa ya same ki bisa kun yi yarjejeniya a haka, babu laifi idan kin yadda. Idan ko kina ganin a'a ba zai yiwu ba, saboda haka sai a kai yarinya wajen dangi, su dangin su riƙe yarinya can ta yi karatu, ke kuma ki tsaya wajen mijinki, domin ba a aiko ki ba ke gadin yarinya don saboda wajen abin nan. Wa ke tambaya a hanya?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam malama, suna da gari?
Maman Halima ce daga Najeriya.
Maman Halima daga Najeriya, Allah ya miki albarka Maman Halima.
Amin amin malam, an wuni lafiya?
Alhamdulillah Maman Halima, mai tambaye ki?
Ya jikin?
A jikin sauƙi Maman Halima.
Allah sa ya zama kafara.
To amin amin.
Yawa malam, ina da tambaya ne.
Alasa na sani.
Amin. Kamar misali malam, matan aure ne ake koya ma karatu a cikin masallaci.
Eh.
To malam, in kamar mace ba ta da tsarki, kamar misali tana al'ada, ya halatta ta shiga masallacin ta yi karatu ko bai halatta ba?
Zan amsa miki insha Allah.
Da Allah saka da alheri.
Eh, amin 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 amin. Maman Halima ta tambaya ne akan cewa daga Najeriya take. Matan da suke karatu a cikin masallaci, to idan ba ta da tsarki, tsarki irin na jinin al'ada, haila kenan, ko ta iya shiga masallacin nan a yi karatu da ita ko kuwa? A'a Maman Halima, bari ake sai an yi tsarki, amma tana iya tsayawa ta je daga windo don ta amfana. Wannan shi ake yi. Waye mai tambaya na gaba? Mai tambaya na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Waye suna da gari?
Ahmad Atiku ne daga Madina.
Wai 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 wai, manyan gari. Malam Ahmad Atiku daga Madina, Allah ya maka albarka, kuma ina maka ta'aziyyar rasuwar baba, Allah ta'ala ya gafarta musu.
To Allah ya saka da alkhairi malam, Allah kuma ya ƙara lafiya.
Nami amin amin Malam Ahmad.
Malam, ni jan hankali nake so a yi game da iyaye haka da sukan tura 'ya'yansu ƙasashen waje karatu, musamman 'ya'ya mata.
Eh.
Sai ka ga mutum ya tura 'yar shi waje karatu kuma baya bibiyan ta, ko kuma ba tare da wani muharrami nata ba wanda zai tsaye akan al'amarin ta. A ƙarshe sai ka ga yarinya daga wannan karatun ta je tarbiyyarta ta lalace, wata ma kaga ta dawo ma ba ta karatun ba.
Haka ne.
To zan so malam ya dan yi jan hankali ga iyaye akan wannan al'amari. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin. Ai Malam Ahmad, ai Malam Ahmad. Babu shakka Malam Ahmad ya tambaya kyakkyawa kuma mai motsa tunani. Babu shakka ya halatta a mutum duk abin zai ya gane ina musulunci ya sa gaba, don ta haka ne kawai ake iya samun ilimin mai amfani ɗiyar. A mun sha faɗa ba su ɗaya ba su yi ba, turo yarinya ta yi karatu ita kaɗai, babu wani waliyinta, babu wani muharraminta, babu kowa, yana haifar da matsaloli gaya, ba ma cikin addini ba, hatta cikin mu'amalarta da al'umma da rayuwarta yakan haifa. Don da yawa ga sunan an turo su yi karatun amma sun kasa, wanda wannan ya ja musu abubuwa masu yawa na ainihin fitsara da watsewa, wanda kuma Ubangiji bai ce a hakan ba. Allah ya sauwaƙe. Zan dawo kan tambayar nan. Aha, wa ke tambaya?
Salamu alaikum, Jamila ce daga Najeriya.
Ban ji ba.
Malama Jamila ce daga Najeriya.
Malama Jamila daga Najeriya, Allah miki albarka Malama Jamila.
Amin malam, ya ƙarfin jiki?
Jiki da sauƙi, me tambaye ki?
Tambaya ta shine.
Na'am.
Yau wurin kwana 3, wata 4 kenan.
Na'am. Ina ji.
Da al'ada.
To wai ki ta tsinki Malama Jamila, sai kin dawo. Saboda haka zai yi kyau yan uwa dan Allah mu yi ƙoƙari gaya mu sa ido akan shari'ar da musulunci ya dora mana na mu'amalar mu da tsakanin mu da 'ya'ya mata. Amana ce Allah ya ba mu, idan muka yi sakaci za mu ci amanar Allah. Ya kamata mu san menene aka dora mana, me ya kamata mu yi. Rike amana ta Ubangiji shine yaran nan su yi karatu a hannunmu, muna kusa da su, muna ganin me suke yi.
Idan muka sakaci wani ɗiba, babu shakka za mu yi kukan da ba za mu iya ganewa ba gobe kiyama. Allah ta'ala taimake mu ya sanya mu cikin ainihin a tsari na gargaru. Ubangiji Allah taimake mu. A mai tambaya na gaba take cewa, dan Allah malam, tambaya ta anan ita ce, mai hukuncin mai yawan fitar da maniyi don sha'awarsa? Babu shakka ana kiran wannan abin da Hausa auren hannu. Saboda haka ba shi da kyau. Sai dai kawai a ce ya fi zina sauƙi. Da maimakon mutum ya zina, gara ya fidda mani da hannunsa ya zuba, amma dai bai dace ba. Saboda zubar maniyi Allah ya tsara mana yadda ake yin sa, ko ta hanyar matar aure ko bai wadda ka aura. Saboda haka da Qur'ani ya zo sai yake cewa duk wanda ya nemi wata hanya ta biya ma kanshi buƙata min wara'i zalik, ma'ana kuma bayan matar aure ko ainihin watan baiwa, to fa ulaika, wannan mutanen abin zargi ne a wajen Allah. To kenan hatta min wara'i zalikan nan, banda wannan da wannan, cire mani da hannu yana cikin su. Saboda haka malamai da yawa sun yi fatawar cewa wannan bai dace ba. Maimakon dan adam idan yana sha'awa ya rinka cire maniyinsa da hannunsa, to ya ƙoƙari ya rinka yin azumi, kuma ya kauda kai daga dukkan abin da ka iya jawo sha'awa, ya tsaya tsayin daka wajen tsaye da karatun Alkur'ani da azumukan nafila da tilawa da qiyamul laili, sai Allah ya cire mai sha'awar wancan abin. Wannan shine koyarwar da manzon Allah ya wa al'umma sallallahu alaihi wasallama. Malam Abdullahi, malam mai tambaya da Isa Abdullahi daga Tagina ya ce, ni lebura ne, ina da kuɗi, mai sana'a ce ta hannu, kuma ina yi sana'an nan Allah ya mata albarka, har na yi gida, na yi rumfa kasuwa, ina sai da kaya a rumfar. Saboda haka na sai fili. Shin yanzu in zan yi zakka, to yanzu me zan cire ma zakka? Ta ina zan faru lissafi? In za a yi zakka, dan uwa, ba ta gidan ake ba, dan gida zauna ake a cikin shi, ba a yi mai zakka. Rumfar kasuwa kuwa, a ra'ayi mafi inganci, kayan ne ake yin valuating ɗinsu, ma'ana a yi takawimin kayan. Idan sun kai kimar zakka, to shi kenan sai a kimanta su, a yi musu kuɗi. Idan sun shekara, sai a cire 1/40 na yawan dukiyar, a haɗa ta hadda filin nan idan na sayarwa ne, don shi ma dukiya ce. Idan ku an saya don a gina ne a zauna, to shi ma ba a cire mai zakka a shashi ko kuma a fahimta ta ainihin mafi yawan malamai. Wallahu ta'ala alam. Ya ce, malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, na jin daɗin shirin ku ƙwarai da gaske. Malam, idan mace ta gama haila, dole sai ta kwance gashinta kafin ta yi wanka? Babu shakka wannan shine abin da ya inganta daga cikin shari'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, domin haila so ɗaya ake a wata. Kamata yayi ko a ce mace tana yin kitso karanci sau ɗayan nan ko sau biyu a wata. Saboda haka idan jinin ta ya ɗauke, to sai ta yi kitso, ta warware gashin ta yi wanka, sai kuma a koma a kitsa kan idan mai gidan yana son kitsan. Tambaya ce daga Aisha daga Najeriya, Allah ya mata albarka. Tambaya ta gaba ta ce, shi mijina ne baya sallah, sakamakon haka ma ni ban san zaman da nake, ya auren mu yake tukuna tsakani da shi? Babu shakka baiwa Allah, idan mutum baya sallah akan jawo hankalinsa da yayi, kuma a yi mai wa'azi kyakkyawa, har ma a kai shi ƙara gidan iyayensa da abokanansa kowa ya ji. Idan har Allah taimake ke da yana sallah, shikenan a cigaba da zama, aure ya inganta. Amma idan ya doge ya ki sallah, ba zai yi ba, babu shakka sai a kai shi ƙara domin a kashe auren, domin zama da mutumin da baya sallah haramun ne. Wallahu ta'ala alam. Malam, ina sallama kyakkyawa, mutum ne yana iya yayi karatu da Ƙur'ani na abin nan? To ban san me ake nufi da wannan ba. A wannan tambayoyi kenan da aka bani. Tambayoyi, ci gaba da tambayoyin nan yau, akwai masu tambaya, akwai mai tambaya ɗaya mai girma wadda ki babu lokaci gaskiya, na so a ce na yi ta. Mace ta baro ƙasar Hausa ta zo ainihin Saudiya da mijinta a gida, ta yi wani auren a Makka. Wani mutum ka yaudare ta cewa zai aure ta, bai aure ta bai mata ciki har ta haihu. To wai yanzu ya za a yi? Gashi bai aure ta ba, can gida kuma da aurenta. Saboda haka wannan aibi ne. A sakamakon haka yan uwa, gaskiya gaskiya, watan ina tausayin yan uwana da ke zaune a mamlaka. Bayan Allah ne, kuna gidan ilimi, kuna gindin Ka'aba, ubangijin ku na son ku.
Wanda Allah ya bashi ni'ima har ya zo wannan gari ya zauna, wallahi idan bai gode ma Allah ta'ala ba, idan bai ba Allah ba, babu wanda zai kai sharri a duniya da kusantar Ubangiji cikin azaba. Baiwa Allah, da mijinki a gida kika zo Saudiya, ɗakin Allah, cikin harami, sannan kuma ki zo har iyo ki ɗirka zina, wai wani ya ce zai aure ki, ina dabararki, ina waye ki? Ɗiya mace tana da girma da muhimmanci in ta kare kanta, ta kame kanta. Da mutum ke son ki, bari ya aure ki, ya kwanta da ki yanda yake so, amma babu aure ya tafi da ke haka nan har ya zina da ke, wai zai aure ki, wai me yasa bai aure ki ba? Wallahi billahi wannan harka taku bayan Allah wallahi musiba ce kuma bala'i ne, kuma wallahi dan adam ba zai gane ba kafin ya bar duniya sai Allah ya gwada mai musiba da bala'i. Kun ga zina tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo halaka. Zina tana kawo ƙeƙashewar zuciya. Zina tana kawo ciwon da ɗan adam ba zai warke ba har ya tafi lahira. Yau ai mafi yawan ciwon da ke damu a Najeriya ko a sauran sassan duniya, ai zina ke kawo shi. Ƙeƙashewar zuciya, yaro ya ƙibin ubansa, ya ƙibin uwarsa, ya kashe uban ma, zina ke kawowa. Babu abin da zina ba ta iya kawo wallahi. Ko dai mu yadda mu gyara, ko kuma mu ci gaba da yin harkokin mu, ubangijin mu kuma ya kama gobe kiyama. Allah ya sauwake mana, Allah ya sauwake mana, Allah ya taimake mu, ya ƙara muku ilimi na addini, ku yi aiki da shi, ku buɗe makarantu a cikin gida, a zauruka, a je harami a yi karatu. Ka san malami ko baka san shi ba, ka ɗauki karatu ga wurin shi, ka yi aiki da shi, matuƙar ya dace da shari'a, shi ne mafita ga gobe kiyama. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci, Allah ya ɗora ma kan tafarkin sunna. Yan uwana, sai kuma mako na gaba ran Lahadi idan Allah ya haɗa mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.